Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan webinar na Social Media Management Accelerator Program, wato SMAP by Kasim. Wato wannan webinar za mu yi bayani ne akan abubuwa guda uku waɗanda suke ci mana tuwo a ƙwarya a nan arewacin Najeriya. Na farko, yadda 'yan kasuwanmu, small business owners ɗinmu, ba su iya amfani ko kuma ba su iya harnessing ɗin social media platforms ba wurin bunƙasa business ɗinsu. So yana daga cikin dalili na farko da ya sa muka kawo muku wannan SMAP ɗin. Na biyu shine waɗanda suke da buri ko kuma burin zama social media managers su yi learning skill ɗin domin ganin sun yi equipping kansu da wannan skill ɗin su ringa managing social media platforms na business owners, politicians and other corporate organizations saboda a ringa biyan su. And then lastly, for all the digital marketers waɗanda yake ba su yi utilizing in other social platforms ba domin ganin sun bunƙasa kasuwancin su a social media kenan. Then tare da ku yau sunana Kasim Ahmad, kamar yadda kuka sani. So this is all about me. My name is Kasim Ahmad, ni ɗan Kebbi State ne, Nigeria, kuma ni digital marketer ne and then certified social media manager and then affiliate marketer. Na haɗa waɗannan skills ne guda uku duka ganin su ne abubuwan da muka fi buƙata a arewacin Najeriya domin in kawo mana su a wuri ɗaya kuma a cikin harshen Hausa domin mu inganta kanmu kuma mu taking Arewa to the next level. So dalilin da yasa na fara wannan tafiyar ne tun 2021, lokacin da ina service ɗina a Abuja, lokacin kuma ina jin tsoro ne da cewa ba zan zama relevant ba maybe idan na gama service ba tare da na samu wani skill wanda zai guarantee ina maybe ɗan samun wani abu har zan iya sustaining kaina in ci gaba da zama a cikin Abuja ba. So lokacin wata biyun da suka rage na yi taking bold step wanda ya sa na yi joining bootcamp na social media management by Ramadan, wanda yake na yi learning wannan skill ɗin. Kuma tun daga lokacin nan har zuwa yau, duk wata da Allah zan samu account da nake managing, har da skills da na samu na affiliate marketing da sauran wasu skills, still kuma ba su hana min yin wannan business nawa na social media management ba. So dalilin da yasa kenan na ga ya kamata a ce na kawo saboda sauran matasan mu Najeriya su ma sun yi utilizing wannan opportunity ɗin, sun zo sun learning, su ma su je a yi fafata da su a cikin wannan a social media management ɗin kenan. Akwai disclaimer da nake son badawa. Wannan course ɗin ba naka ba ne idan ka taɓa making miliyan 1 ko online ko kuma offline. Wannan course ɗin ba naka ba ne idan baka son kai learning ɗin wani sabon skill, saboda wannan completely sabo ne. Ba wai wani affiliate marketing ba ne, ba wai wani Amazon KDP ba ne, ba wani Resin Ad. Wannan specifically is social media management. Wannan shine course na farko da aka fara yi aka sa a marketplace wanda yake zai koyar da kai social media management and marketing. Kuma wannan course ɗin ba naka ba ne idan kana da mindset na scammers wanda zaka ringa shiga DM ɗin mutane domin kai reaping wannan opportunities, kai scamming ɗin su. Wannan course ɗin ba naka ba ne idan ba za baka da respect cewa Allah shi ke badawa. Dukan mu muna kawai lalube ne cikin haske, arziki Allah ke badawa. Amma idan kai putting effort, kai abin da ya kamata a ce ka yi, insha Allah Allah zai taimake ka. So we should have faith da cewa duk abin da muka samu, duk abin da muka rasa, Allah ke badawa. Once we get that out of the way, so we are good. Idan ka san da cewa dai baka cikin wa'annan, so zaka iya ci gaba da kallon wannan bidiyo. Kuma daga ƙarshen wannan bidiyo ina da garaɓasa babba wadda zan ba wanda duka ya san waɗannan abubuwan, he's not part of it. Wannan 2023 ne a November wanda muka yi Sales Rocket Conference, wato tattaro wanda aka yi na digital marketers na Arewa baki ɗaya. In kun lura da wannan, from my left hand side, wannan shine Sani Zakari, wanda yake shine CEO na wannan kamfanin gabaki ɗaya, Sales Rocket da kuke gani nasa branded abubuwan su. Wannan a hotel da muka zauna ne. Mun tattauna da shi sosai kafin fitowa, kafin bijirowa da wannan course ɗin, Saboda shi ma ya ga da cewa akwai gap wanda yake ya kamata a yi filling. So we have a very long discussion with him, kuma ya ba da goyon bayansa wurin ganin yes, ya kamata a ce an zo da abin da matasanmu za su yi amfani da shi na skill wanda za su ringa samun abinci insha Allah. So wannan shine kenan Sani Zakari, kuma shine CEO na wannan Sales Rocket Conference a during Sales Rocket Conference 2023 wanda muka yi a garin Kaduna. Then wannan shine Adams Ma'aruf. Adams Ma'aruf is a top athlete na Sales Rocket a 2023, wanda kun ga ya samu kyautan 1,650,000, sannan tare da wannan wayar iPhone 11 Pro Max wanda ya samu sanadin shi na zama like top athlete, wato wanda fi kowa sayar da kaya a wannan manhaja ta Sales Rocket. So Ahmad ma mun Adam ma mun zauna da shi, mun tattauna sosai akan yadda za mu zo mu taimaki mutane, kuma shi ma ya ba da goyon baya sosai. He is my close friend. Mun haɗu mun yi networking da sauransu kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo ɗin wanda muke discussing during the conference a Kaduna. Kafin mu ci gaba, akwai abin da nake son mu yi sharpening da cewa duk wani abin da za ka yi a rayuwa ya fara ne daga gare ka. Ba wani littafi, ba wani webinar, ba wani wanda zai zo ko wani guru ko wani mentor wanda zai canza maka idan ainihi kai baka canza ma kanka ba. So abin da nake so mu samu mu sani shine idan ma za ka yi wannan course ɗin ko kuma za ka yi wani course ɗin, ka tabbatar da cewa mindset ɗinka, kai karan kanka, ka nuna cewa okay, kana son ka canza. Idan kana son ka canza, lokacin nan canji zai zo maka. Ba kawai ka zauna ba, a'a, ka dinga samun positive mindset. Akwai abubuwan da muka yi magana a cikin wannan course: positive and negative mindset. Sorry, growth and poor mindset. Idan kana da growth mindset, duk lokacin da ka taso da wani project ko kuma ka taso da kallon wani course ko kuma ka taso da yin wani abu, so zai baka ƙwarin gwiwa na cewa yes, I can achieve this, zan iya achieving wannan abun, is achievable da sauransu. Amma duk lokacin da kana da poor mindset, zaka dinga tunanin a'a, ai ba zan iya yin abu kaza ba, abu kaza ba zai yi ba, menene menene. So abin da nake so kowa ya samu shine kafin mu ci gaba, ka canza zuciyarka da cewa ni daga yau wannan abin da zan yi zan canza rayuwata, kuma tun daga yanzu ga na sa nasara gaba, insha Allahu zan samu nasara. Saboda shine matsalar mu a arewacin Najeriya, mindset. So mun yi course sosai, mun yi module guda wanda zai reshuffling ɗin mindset orientation ɗinmu, wanda duk wani poor mindset insha Allahu za mu kawar da shi a ciki kafin mu fara wannan program ɗin. So basically abin da ake magana akan social media management, kamar yadda zan yi bayani in brief, kai role ɗinka na social media manager ba komai ba ne illa kai manage social media account ɗin mutane, and then da wata a ringa biyan ka. Kuma wannan abun akwai wadda za mu yi koyar da shi ne in a way that all these abubuwan da kuke gani, account management, that's kai ne za ka yi handling account ɗin mutum, then kai za ka dinga mishi posting, that's content and campaign planning, kai za ka dinga mishi auditing page ɗin shi da evaluation, kai za ka dinga analysis in report maybe each and every week, ka tabbatar da cewa okay, mutum nawa suka zo suka saya kaya, mutum nawa suka shigo sabbi, mutum nawa suka fita, kamar engagement nawa aka samu. Sannan kai za ka dinga monitoring kuma DM ɗin customers ɗin za su dinga shigowa. Sannan kuma za ka dinga training maybe idan akwai staff, in terms of staff issue waɗanda yake ka ƙara musu ilimi akan social media management da sauransu. Sannan kuma crisis response shi ma. So za ka iya zama freelance social media manager wanda za ka iya managing account ko da biyar ko uku a cikin wata ɗaya. Wanda yake kuma kun ga the more you are doing it, the more you are relevant. I can remember a lokacin da na fara ina yin one page ne. So daga baya har yanzu ina iya two to three page in a month. So waɗannan abubuwan da muka nuna muku as a role of social media manager duka za ku koye su. Na farko, idan kai kana son ka zama social media manager ne, idan ka koye su za ka implementing duka abun nan a social media management a account ɗin da kake managing. Idan kai business owner ne, za ka yi apply duka waɗannan a kai ainihin business ɗinka idan dai kana da time inda za ka yi managing. Idan kuma baka da time, sai ka yi hiring social media manager. Sannan idan kai affiliate marketer ne ko kuma digital marketer, za ka yi applying duka waɗannan abubuwan ga pages ɗinka domin ganin ka bunƙasa kasuwancinka, ka je inda ake son a je. So kamar yadda nake gaya muku, idan ka ba da value, ka yi solving problem, Mutane za su zo maka. Kamar yadda kuka gani, kafin mu yi wannan mun yi 3 days mentorship ko kuma 3 days conference wanda nake kira da 3 days conference. Gashi na kirawo affiliate marketers da sauran digital marketers da business owners, na wayar da kansu akan wannan course ɗin. Kun gani, tun kafin mu yi launching course ɗin, saboda course ɗin a yau a 1st January ɗin da na tura muku wannan bidiyo ɗin, a 1st January 2024 ne aka yi launching course ɗin ya zama na live. So amma mutane sun fara appreciating ɗin knowledge ɗin da muka ba su for free. Kun ga wannan Abdulkarim yana cewa, "Thank you so much, Sir Kasim Zaro. We learn more today, especially content creation and time management. All the best, sir." Saboda wannan 3 days ɗin da muka yi, mun yi 3 days conference wato a Telegram, mun koyar da mutane abubuwa da yawa akan wannan abun. So sannan kun ga like tun lokacin an fara making sales, mutane sun fara like taking action akan wannan course ɗin. Kamar yadda kuka gani, wannan abu da na samu muku shi shine a first course ɗin da muka yi na affiliate marketing da Hausa tun daga 25th 12. So kun ga nan ma 25th December, that is shekara ɗaya da yin wannan course ɗin, kuma mutane da yawa sun samu albarka a cikin wannan course. So shine aka zo yayi bringing to wannan course ɗin shi ma na social media management, wato idan kana affiliate marketing ko kuma digital marketing, so wannan course ɗin shi ma zai backing up ɗin activities ɗin da kake yi domin ganin ya inganta social media management skills ɗinka da sauransu. So basically this is our flyer for SMAF, wanda yake abubuwan da za a koya: social media management and marketing, graphic design da video editing, client instruction guide, sponsored advertisement, e-commerce, that's e-commerce store, sannan da affiliate marketing da kuma bonuses guda uku. Wannan ita ce number na, ga sunan ranar Kasim Zaro, Kasim Ahmad, kamar yadda na gaya muku. And this is our official flyer wadda muka fara yi na shi wannan course ɗin namu na SMAF ɗin. So basically abubuwan da za mu yi learning ga su. Bayan introducing ɗin wannan course ɗin, akwai mindset orientation, kamar yadda na muku bayani da cewa za mu yi reshuffling mindset ɗin mutane. Sannan akwai basic understanding na social media management shi karan kansa. Then basic understanding na Instagram, Twitter da marketing gabaki ɗaya. Then ga how to design beautiful graphics, that is beautiful graphics for yourself and your client. And then za mu koyar da ku how to build your community of loyal customers, saboda ba kowane ma customer ne loyal ba. So za mu nuna muku yadda za ku samu loyal followers. Idan kai business owner ne, za mu samu nuna maka yadda za ka samu customomi sosai. Akwai stage uku waɗanda ake amfani da su wurin samun customomi ko kuma wurin social media marketing. Na farko muna ce mishi clarification. Idan ka yi clarifying, ka tabbatar da mutane da cewa ga abin da kake yi, so akwai abubuwan da za mu ba ku waɗanda za su yi attracting ɗin customers su zo kuma ku yi converting ɗinsu. So shine muka sa su CAC: clarification, attraction and then conversion. So insha Allah duka za mu koya. Sannan kuma za mu koyi yadda za mu zo mu ringa yin content ma kanmu kuma da client ɗinmu. Sannan za mu nuna muku yadda za ku yi launching social media agency, wato shagon ku na social media. Duk wani shago da kake so, misali kai a matsayinka na social media manager, ka buɗe shago online, mutane su ringa reaching out to you, suna son ka zama musu social media manager. Then za mu nuna muku yadda za ku ringa samun, like kamar yadda na gaya muku, attraction guide kenan na client. Sannan how to run sponsored advertisement and how to run influencer advertisement for yourself and your client. Then za mu nuna muku yadda za ku samu kwastomomin ku na farko. Then yadda za ku yi identity ɗin design, like brand, da za ku yi branding, kalolin da ya kamata ku ringa amfani da su. Duka za ku koya a cikin wannan course ɗin namu na social media management accelerator program. Then akwai website creation wanda za mu sa a ciki da e-commerce store, wanda kai karan kanka za ka iya buɗe e-commerce store ɗinka online, kai website creation, saboda duk wani business da kake da, idan dai baka sa shi online ba, abin za ka ga kana da less visibility. Kaman kana business da maybe ka ce ka yi restricting kanka da WhatsApp kawai, a'a, at least ya kamata ka je viral, ka je ka ƙaro visibility na mutane, saboda duk wani business da kuke gani is a game of number. The more people suka sani akan business ɗinka, the more suka zo suka yi patronizing ɗinka da sauransu. Bonuses ɗin da za mu sa a cikin wannan course ɗin sun haɗa da video editing na farko, wato shi yadda za ka yi editing wa bidiyoyi haka da sauransu. Then muna da graphic design shi karan kansa. Then za ka samu access na Canva Pro, wato Pro version na Canva. Then akwai certificate bayan ka kammala wannan course ɗin. Then kuma za ka samu lifetime access da mentorship group ɗina. Then kuma student wanda ya fi hazaƙa zai samu package daga wurinmu. Then affiliate marketing secret code. So as an affiliate marketer, akwai wasu secret code wanda za mu nuna muku, wanda gaba kai karan kanka za ka yi appreciating waɗannan secret code ɗin da za mu nuna maka, saboda za su yi matuƙar amfani wurin canza game ɗinka. So suna daga cikin bonuses ɗin da za mu bada insha Allahu a cikin wannan course namu na SMAP. So kamar yadda kuke gani, like wannan affiliate marketing secret code ɗin da muke gani, kamar ni na ce muku as I'm a certified affiliate marketer. So duk wani abu na affiliate marketing na sani. I'm already a seven figure affiliate. So na sani tunda aka fara affiliate marketing a Arewa, mu ne na farko, ina gani ne na farko da na fara making sales a course ɗin da aka yi na affiliate marketing for Arewa shekara ɗaya, that's 25th December. Shi yasa na ce muku like 25th December shi rising to 25th December this year wanda muka kawo muku wannan course ɗin. So kun ga mahiyancin mentorship group ɗina gashi suna cewa, "Alhamdulillah, thank you Kasim Ahmad, Allah ya ƙaro basira. I really appreciate you, wallahi kai putting ɗina through, gashi na yi making sales daga jiya zuwa yau fa." Then this one said, "I appreciate Kasim Ahmad for being out of his comfort zone and for his selfless act to teach us all the strategy we need to make sales from 0 to 4, 5, 6, 7 figures. And for sharing the content you use with us, always attending to our needs even with your tight schedules. Not every mentor can do that. Thank you, Hanif. Thank you for creating this course." So kun ga mahi yawanci ga sunan. Then next one shi ma gashi, Arewa Digital Marketers, wato group ɗinmu na Arewa gabaki ɗaya. This is what I made in just 2 weeks. Ya yi making 750K a cikin sati 2. He is one of my student. Gashi kuna gani ya yi mentioning Muhammad Aliyu, ya yi mentioning Kasim Ahmad da dai kuma sauran coaches ɗinmu da muke amfani da su. Nan kuma personal mentorship ina ne, sai "I won ham challenge of 300 sales. I'm really happy. Got special thanks to my mentor Kasim Ahmad." So kun ga ya yi making wurin 2 million a cikin wata 2. So duk waɗannan suna daga cikin duka secret code da zamu baku na affiliate marketing, ko kuma kai business owner ne, duka za su maka amfani. Kuma as a social media manager, kai ma duka waɗannan secret code ɗin za su maka amfani wurin ganin kayi closing more sales, ka samu more customers da sauransu. And then ga wani shi ma a cikin Amfa affiliate group ɗinmu, duka mentors dai ga su suna kiran "The secret of affiliate marketing is simply when you learn, you earn. There is no limit to your earning. Imagine I listened to those that said this thing you are doing is a scam that or sort of platform that will crash soon." So kun ga nan ma, "Yau kasuwar dare muke ci. I have received my happy independence." Kun ga duka dai ga tagging nan, ga tagging nan, Kasim Ahmad. "Good morning everyone. I hope you guys have a wonderful night. I just made two sales this Saturday and Sunday. Thank you, Oga Kasim, for showing me the way. I really do appreciate." So kun gani, so duk waɗannan suna daga cikin secret code da za mu koya na affiliate marketing specifically. And then akwai abin da muke ce ma pricing. Wannan course ɗin mun sake shi like this year 2024. So basically abubuwan da zaka koya stream of income guda uku ne, wanda at least kowannen su zai kawo maka 200K monthly. Dalilin da yasa ce muku wannan course is completely different from other course, saboda kowane course da kuke gani kamar stream of income ɗaya ne, amma wannan kuma ya comprising stream of income guda uku, wanda ainihi ni like duk waɗannan abubuwan na biya ne aka koya min. So kuma sai na zo na yi compile muku su a course ɗaya, saboda mi za ka iya choosing kowanne ka ga daman ka ɗauka ka yi, kuma bayan ka ɗauka ko kuma kana iya yin su gaba ɗaya, saboda basically now I'm doing dukansu lokaci guda, kuma duka ai they are aligned. Let's do the breakdown ku gani. Number one, social media management. Shi karan kan shi yadda za ka ringa handling din social media accounts na mutane su ringa payment ɗinka. Up till now da nake muku recording wannan video, I have account da nake managing wanda yake the mode of payment inda muka yi ba wani abu ne illa 30% net profit of duk abin da aka samu. Kuma za ku ga in a month an samu 1 million, 2 million da sauransu. So kun ga definitely ina da kila 200,000, 300,000, 600,000. Sai za na ce muku like you make 200,000 like monthly, wannan guarantee ne. I will show you how you people za ku ringa samun client based on negotiation. Ko da A kai karan kanka, maybe client ka bashi package ɗinka, bai riga ya yarda da package ɗinka ba, za ku iya negotiating, sai a ringa yin percentage ɗin da at the end of the month duk abin da aka samu net profit, kuma kai za ka mishi applying duka strategy ɗinka, knowledge ɗin da ka samu a cikin SMAP. Definitely he will agree. Some people will agree on 30%, some people will agree on 20%. Imagine an yi agree maka on 20% ko 30%, an yi generating 1 million in that business. Ba kai ke da product ba, kawai kai abin da za ka yi, kawai za ka sa skill ɗinka ne, kuma skill ɗinka za ka sa ma business guda 10 wannan skills kuma lokaci guda. So definitely za ka iya samun a lot of more than 200,000 in a month a wannan skills ɗin. Then social media marketing, kai karan kanka za ka ƙara leveraging da social media platforms domin marketing ɗin product ɗinka idan kana da products. Idan kai affiliate marketer ne, za ka ƙara optimizing pages ɗinka da sauransu. So kun ga shi ma kusan 20,000. Then website creation, wanda yake yanzu shi ne abin da mafi yawancin mutane ke samun kuɗi sosai. Shi ma kusan 20,000. Then ga graphic design, yanzu nan flyers, logo, highlight covers da sauransu, shi ma kuɗi ne sosai za ka samu. Then ga affiliate marketing, shi ma wanda za ka dinga promoting digital products na mutane, and then you will be getting commission from wa'annan product da ka saida. Then kuma ga video editing, wanda yake shine hot cake inda yanzu nan matasanmu, abin da yasa nake gaya muku wannan, Arewa yanzu an bar mu a baya. This market is unsaturated. Idan muka ce unsaturated, kenan bata cika ba. Yanzu da mutane suke ganin mutum duk abin da aka ce ku ne na farko farko. So definitely akwai albarka a cikin na farko farkon abu, saboda me? Ku za ku samu full attention na wannan business model ɗin, kuma za ku gane the best part of it is that you are kuna sauraron wani abu ne daga shi karan kanshi course creator, wanda yake na yi applying wannan duka method ɗin na samu result. So ba problem ba ne wurin guiding ɗinku da mentorship da sauransu. So kun ga idan muka calculating wannan abin duka, za mu ci 35,000 plus 20 plus 20 plus 10, kun ga zai kai kusan 100,000 kila. So amma ba zan ce ku biya 100,000 ba. Saboda mi? Saboda mi? We are trying to break down things easier for all of us. Kowa, the best part of knowledge shine ka koyar da mutane. Amma the only thing shine ba na son in ba da knowledge ina ga mutanen da ba sa valuing din shi. One thing about knowledge is that duk lokacin da kace mutum zaka ba shi knowledge for free, ba zai taɓa valuing din shi ba. So don haka nake zuwa zan muku wannan tambaya: nawa kuke ganin ya kamata in charging a wannan course ɗin? That's mean duk abin da kuka zaɓa wannan pricing shi ne za ku biya domin koyon duka wancan abubuwan da muka bayyana a cikin wannan course na social media management accelerator program. Basically, abin da za ku biya a launch date, wato 1st January, ba wai matsala na ba ne. Kawai ni dai bana son ba da course ina ne da mutanen da ba sa, they are not ready to help their self. So shine problem ɗin. Amma kuma na san mafi yawancin ku they will go for maybe lesser amounts da sauransu. Amma I know how I'm going to do it. I'm going to take wanda yake is very affordable for you guys, wanda yake kuma kowa, I already know the spending power of Arewa. So dalilin da yasa kenan ba mu zo muka kawo course ɗin ta dalilin like ta yadda muka koyi shi ba. I bought my first course at $45 lokacin wanda na siya na affiliate marketing. So like I've been buying courses da yawa, amma dai kuma na san purchasing power namu na Arewa. Da haka sai muka zauna bayan like tattaunawa da mafi yawancin mutanenmu na Arewa akan social media manager, muka yi coming up with this result da cewa za mu yi launching price ɗin wannan course ɗin a 10,000. Wato yanzu da kake ganin wannan course ɗin, za ka biya 10,000 ne saboda ka samu duk waɗanga values ɗin da muka ji maka. Za ka biya 10,000 ne kawai ka samu duk waɗannan values plus 247 mentorship. Then after 30 days, wato kwana 30 da wannan launching ɗin da muka yi, definitely za mu mai da kuɗin course ɗin zuwa 30,000. 30,000, yes, you heard me right. Then so after registration wannan course, akwai kwana 30 da za a yi straight mentorship program, wanda yake cikin kwana 30 ɗin nan za mu koyar da ku duk abin da ya kamata ku sani na wannan yadda za ku samu 100 to 200,000 as a social media manager, sannan yadda za ku improving ɗin businesses ɗinku da waɗannan skills ɗin da kuka yi learning, and then how you would be getting 50% commission lokacin da kuka yi promoting wannan course ɗin da sauransu. So kun ga wannan shi santiyan ku is different, saboda kwana 30 za a yi ana wannan activities, wanda yake kuma There is going to be weekly webinars every Saturday. Wannan is non-stop ne, weekly webinars wanda za a rinka yi. Kun ga wannan is different, ba wai irin other platforms ba na affiliate marketing ko me. Don wannan there is going to be a 247 mentorship da support group wanda za mu yi, wanda yake abu ne wanda mun ɗauko mun ce za mu yi, kuma za mu yi insha Allah domin taimakon Arewa da yan Arewa gabaki ɗaya. So yadda how can you get started? Idan kana son ka fara, kawai ka koma wurin wanda ya turo maka wannan BSL din, wanda ya turo maka wannan bidiyo din, ka ce mishi you are ready with your 10,000, zai baka link ɗin da zaka je ka registration. Then the moment ka registration, za ka yi connecting da ni automatically, immediately za ka yi connecting da ni, ko kuma ga platforms ina nan, Instagram ko kuma Twitter ɗina, wanda za ka yi reaching out ina. Waɗannan duk lokacin da ka tura min DM, I'm accessible to these two. Definitely I will respond to you, saboda su mafi yawanci na fi zama active, kuma su ne mafi yawancin abubuwan da za mu tattauna a kansu, Instagram and Twitter, then subsequently with the other social media platforms ɗinmu. Akwai abubuwan mafi yawancin questions da mutane ke tambaya. Na farko shine, me nake bukata domin in fara wannan business? Abin da kake bukata shine kawai wayan hannunka, sai kuma internet connection, sai kuma willingness to learn. Maybe kai kudurinka kana son ka fara, shine mindset ɗin na growth, shine kawai kake bukata, sai wayan hannunka, sai kuma internet connection. Some people will say, how long does it take me will it take me to start earning? Kamar yadda muka ce muku, za a yi 30 days wannan. Idan mun gama 30 days ɗin nan, there is no way ba za ka fara earning ba. Wannan ba za mu ce muku a'a, da kun zo kun fara yau, gobe za ku fara samu. A'a, after 30 days ɗin nan, bayan mun koya muku komai da ya kamata a ce mun koya muku, definitely mu da kanmu za mu ba ku client. Mu da kanmu muna da clients da yawa, mun san yadda za mu client attraction guide in. The moment 30 days da sun gama, mun san da cewa yes, you are good to go, za mu ba ku client ɗin, za ku rinka managing account su da sauransu. So are you sure this business model will not crash? Question na uku kenan. A'a, tun da na fara 2021, inda zai crashing da ya crashing. So wannan abin ba crashing ba ne, ilimi ne. Ni ke da, kana da ilimi ka ɗauka. So kun ga tun 2021 da nake da ilimin nan, har yanzu ga ilimi na nan, kuma har yanzu da na zo na yi muku formulating ɗin shi a cikin wannan course ɗin na social media management accelerator program, inda zai crashing da ai ya riga ya fita kai na ya crashing. So abin da nake ce muku kenan, you should be rest assured, wannan ba wai easy get money scheme bane. A'a, za ka koyi abin da nace muku, kuma 30 days ɗin nan da mun yi su, insha Allah za mu ringa sakin client wanda za ku ringa samu da sauransu. As a business owner, za ka inganta kasuwancinka, za ka samu canji sosai cikin waɗannan 30 days insha Allah. As an affiliate marketer, kai ma za ka yi harnessing da platforms ɗin da muke da na social media, kuma insha Allah za ka dinga samun result inda muka son kowa ya samu. So thank you so much. See you on the other side of making money online. So don haka ka koma can ga wanda ya tura maka wannan bidiyo din, zai baka link din da za ka yi registration, ko kuma ka yi reaching out ina da waɗannan platforms ɗin, Alkasim Zaro, I will attend to you. But first and foremost, you have to go back wanda ya tura maka wannan BSL din, shi zai baka link din da zai directing ɗinka zuwa gare ni automatically. Da kai registration, zai tura ka zuwa gare ni direct. Thank you so much. We should have thank you so much. Have a wonderful day ahead. Thank you.